Magana gaskiya, da muka samu wani labarin ba mu ji daɗi ba. In dai mutane masu sai da ƙwaya ne a ɗaure su kuma wani ya sake su saboda yana taƙama shi shugaba ne, wannan ba daidai ba ne. Kamar ba a shari'a ba kenan. To ai ka da wannan shari'a ma gwara babu ita. A dai ɗaura ɗan ƙwaya kuma wani saboda yana da fawa ya isa ya sake su, to gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne wannan babba.
Wace illa zai muku a wannan aiki da
Ai ba mu zai illa ba, ƙasar da 'ya'yanmu za a lallata. Mu yanzu ai mun gama, amma a ta mana jikokinmu da 'ya'yanmu ai shi muke karewa akan wannan abu. Da haka nan gaba sai kowa zama yana shaye-shaye kenan, za a bar 'yan shaye-shaye zama suna da 'yanci 100%.
Shawara za ka ba su al'umma inda dan su ake yi?
Eh, maganar gaskiya ya kamata duk wanda kuka sani yana da wani hali mara kyau, wallahi ku guje shi. Ko me zai ba ku kar ku zaɓe shi. Wannan ko ma waye.
Dokta Sunusi Balarabe Durumin Zungura, a baya-bayan nan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yafe wa wasu mutane aƙalla 80 da 'yan kai, ciki har da waɗanda ake ko in ce kotu ta tabbatar da cewa suna safarar miyagun ƙwayoyi. Ƙungiyar ku ta Mu Haɗu Mu Gyara ƙungiya ce da take yaƙi da irin waɗannan. Da kuka kalli matakin shugaba Bola Tinubu?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Magana gaskiya, da muka samu wani labarin ba mu ji daɗi ba. In dai mutane masu sai da ƙwaya ne a ɗaure su kuma wani ya sake su saboda yana taƙama shi shugaba ne, wannan ba daidai ba ne. Kamar ba a shari'a ba kenan. To ai ka da wannan shari'a ma gwara babu ita. A dai ɗaura ɗan ƙwaya kuma wani saboda yana da fawa ya isa ya sake su, to gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne wannan babba.
Wace illa zai muku a wannan aiki da
Ai ba mu zai illa ba, ƙasar da 'ya'yanmu za a lallata. Mu yanzu ai mun gama, amma a ta mana jikokinmu da 'ya'yanmu ai shi muke karewa akan wannan abu. Da haka nan gaba sai kowa zama yana shaye-shaye kenan, za a bar 'yan shaye-shaye zama suna da 'yanci 100%, ba daidai ba ne wannan.
Wace shawara za ka ba shi?
Ai bai da ya tambaye mu shawara za mu ga mai kar ma a kuskura a saki duk wanda aka kama da harkar shaye-shaye, kar ma a bashi afuwa. To yanzu har da wacce ma ta kashe mijinta ya mata afuwa. Kaga mu wannan duk a wurin mu ba daidai ba ne. Amma su a wurin su da yake shugabanni ne, sun san me suke yi, ko suna da wani hange, ko saboda ya dawo zaɓe, inda duk yanzu yanda zai dawo zaɓe yana nan yana yi. Domin a yau ma na ga wani gwamna ya koma APC. Saboda duka dan a ci zaɓe ne. To Allah dai za a mana shugabanni na gari, Allah za a mana wanda za su taimake mu, su taimaki al'ummar mu.
Shawara za ka ba su al'umma inda dan su ake yi?
Eh, maganar gaskiya ya kamata duk wanda kuka sani yana da wani hali mara kyau, wallahi ku guje shi. Ko me zai ba ku kar ku zaɓe shi. Wannan ko ma waye. Eh, duk wanda kuka sani yana da wani hali mara kyau wanda ba kwa so ku danganta shi da iyalanku ko da al'ummarku, to gaskiya kar ku zaɓe shi.
Saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe, ina wa ƙasar mu fatan alheri, ina yawan ƴan uwanmu Allah ya ba su iko su zaɓi wanda ya cancanta su zaɓa.